Ala kulli halin, Allah ne ya kawo zamanin addinin ya tabbata. Mu a wajen mu tabbata addini fa shine wannan, ba a kafa gwamnatin siyasa ba. Wannan mugalaɗan da wasu 'yan Shi'a suka ɗauka, har na ji wata mata tana cewa 'yan Hezbollah su organization ne ko? Su ba addini suke yi ba, su ba neman tabbata addini ba, faɗa da Isra'ila suke yi. Allahu akbar. 'Yan Hezbollah aka ce ba neman tabbata addini suke ba, ko suwaye masu neman tabbata a yau? Wayanda suka zama murabitai, da ba dan hidimar da Hezbollah suke ba, da yanzu Isra'ila ta mamaye hatta Maka da Madina. Duk wannan yunkurin da suke, a'a, saboda mai basu abin da wani matashi ya fara yana ɗan shekara 26 ba, kuma ɗan boko ba karatun addini ba a lokacin. So duk wanda bai ɗauki wannan ƙwaƙwalwa da wannan tunanin ba, ba addini ba ne. Amma alhamdulillah, kowa yana gani, a 'yan kwanakin nan an gano su waye 'yan commercial, ko ba gansu ba? Allahu akbar. Wato shi Allah haka yake fa. Ni dai a ƙasar nan ban taɓa ganin ana liƙi da dala ba sai a 'yan kwanakin nan. Wani babban ɗan commercial, babban ɗan commercial. Mun san dala 100 a wannan satin da ya wuce dai na san ta kai dubu ɗari da nawa da sittin, eh, da 67. To ka gani, idan mutum ya liƙan guda 10, nawa kenan? Kaga wajen miliyan 160 da 670,000. Kun ga manyan 'yan masu cin masa da zuma. To ramin karya fa ƙurarre ne. Za ka iya daɗewa kana yi mutane sharri, amma Allah ya tashi tona ka da kanka, za ka yi aikin da aka sani. Akwai wasu mutanen wanda in aka gansu suna irin wa'annan, an san gidansu ko? Yawan aka ga Aminu Ɗan Tata yana liƙi, an san ya gaji kuɗi ko? In aka ga Dangote yana irin wannan, wani zai mamaki. Amma malamin da aka tabbatar da cewa a gidansu dai ba a gaji wannan dukiyar ba, kuma shi ba wani babban ɓarawo a gwamnatin siyasa ba, saboda sai ma ɓarawo da in dai da albashi mutum yake ba zai iya liƙi da dala ba, ko zai iya? A daidai wannan lokacin yake kiran wasu mutane wanda billahi lazi la ilaha illa huwa mafi yawan lokacin da suke rayuwa cikin bashi suke, tun daga shugaban su wakilin shari'a Sheikh Muhammad Nur. Bashin asibiti, bashin kayan abinci, bashi bashi. Amma a daidai lokacin wani mutum ya tsaya yana zaune a fada yana liƙin dala, ya wawaitar da kai. Shine abin da Fir'auna yi, fastakhaffa qaumahu fa ba'uhu. Yana cewa wasu masu cin masa da zuma, yan commercial. To ga katan dan commercial ne Allah yana tona shi. Allah ya ci gaba da tona mana su masu ci da jini. Mun gode Allah ba mu taɓa sanadiyan zubar jinin ko mutum ɗaya ba, balantana mu bi farashin jinin shi mu karɓi kuɗin marayu mu dinga liƙi da su ba. Wayannan abubuwan da yake faruwa a irin wannan duniyar ta yau, ana kiran mutane zuwa gaban Ahlul Baiti, sai aka cunna mana wasu ta cikin gida, wasu ta can. Takfiriyin kala-kala ne. Akwai waɗanda su ashkhas suke kafirtawa, wahabiyanci da ya zo dama siga biyu ya zo da ita. Akwai kuma masu kafirta daula. So takfirin daula ɗin nan shine waɗanda suke cewa duniya ta kasu kashi biyu, ko dai ƙasa jahiliya ko ƙasar musulunci, wanda duk wata gwagwarmaya a duniyan sunna irin ta ne. A musulunci, a makarantar albaitu ba haka ba ne. Ha A gwamnatin Banu Umayya, Imam Zainul Abidina an san yana yi wa gwamnatin addu'a, sojojin gwamnatin Banu Umayya yana musu addu'a. Ka je Sahifatu Sajjadiya, za ka ga addu'o'i daban-daban. Ahlus sugur suwaye? Sojojin daula ta gwamnatin Banu Umayya, saboda me? Kare iyakokin musulunci da wannan ma'anan, ba tare da cewa alhali shine imami muftaradu ta'a a makaranta albaiti da nassi na shari'a. Allah ta'ala ya sanar da su, ya ayyana su, manzon Allah ya fito fili ya faɗa. Amma ba kawai ya tsaya yana tafto na fito, yana kai 'ya'yan talakawa, 'ya'yan musulmi a kashe ba ne. A yayi ƙoƙari ya tafi tare da daular a dai riƙe wa mutane zahirin musuluncin. Kuma albarkacin haka da suka yi, sai ga musuluncin ya zo. Kuma a hankali ana tantancewa. Idan kana son ka yi musulunci islamul asil, wanda na kosa in sauke littafin nan in sa muku littafin maulanmu, karatu ne ya yi wanda gaskiya akwai buƙatar shi, Ma'alimul Islamil Umawi. Ina sauke littafin nan, shi za mu ɗaura, Ma'alimul Islamil Umawi, mu ga abubuwa da ke nuna musulunci na Banu Umayya, wanda shi yau al'umman musulmi suke yi. Shi yasa ga musuluncin baya da tasiri.